Su saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu al'amura ba su daidaita ba a Siriya ta yadda tarin 'yan gudun hijiran ƙasar za su iya komawa gida. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tana da tabbacin za a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. A Najeriya, al'umma a jihar Kebbi sun roƙi gwamnati da ta kawo musu ɗauki sakamakon lalacewar wani babban asibiti da mazauna ƙaramar hukumar Fakai suka dogara da shi.
Ita ce General Hospital gaba ɗaya ta wannan local government ɗin ta Fakai. Mutum sai ga ya zo da wani ciwo ya koma da wani ciwo, saboda mi? Asibiti ce ga ta nan an mata ta lalace, ta barkace da kasan babu mutane cikin ta. In dai mace tana kan naƙuda ne kan za a bi wannan hanyar da ita, to ba mamaki tana haihuwa.
Al'ummar Kirista da ke shirye-shiryen bukukuwan Kirsimeti da ƙarshen shekara a Najeriya na kokawa da yanayi na tsadar rayuwa da bikin bana ya riske su a ciki.
Wahalan ya yi yawa. Na riga na kudura ba dole ba ne in dafa abincin Christmas. Na riga na gaya yara na zan kada musu kuka in muka samu ɗan garin masara mu tuka mu ci.
Batutuwan abubuwan da mun saba yi ya gagara, kuma na san ya shafi kowa, ba mu kaɗai ba.
To a yau shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban majalisun ƙasar, amma kafin mu je ga rahotanni zan so mu shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Wata babbar jami'a a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu al'amura ba su daidaita ba a Siriya ta yadda tarin 'yan gudun hijiran ƙasar za su iya komawa gida. Amy Pope da ke shugabantar hukumar da ke kula da 'yan cirani ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba tare da taimakon agaji ba, mayar da mutanen ƙasar na iya sake rincaɓa lamura. A lokacin tattaunawarta da kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP bayan ta kai ziyara Damascus, Amy ta ce yanzu haka mutane kusan 100,000 sun koma ƙasar, sai dai akwai mabiya Shi'a da suka fice daga ƙasar saboda damuwar da suke da ita kan sabuwar gwamnati.
Speaking with the border guards, they've seen a lot of Shia come across.
Ta ce a tattaunawar mu da jami'an tsaro da ke kula da iyakoki sun bayyana yadda mabiyan na Shi'a ke tururuwan ficewa saboda gudun abin da zai iya biyo baya. Manyan kamfanonin kera motoci a Japan na tattauna yiwuwar haɗewa wuri guda a wani yunkuri na bunƙasa fasahar su ta yadda za su iya yin gogayya da kamfanoni da ke samar da motoci masu lantarki a China. Nissan da Honda sun faɗa wa BBC cewa suna duba hanyoyin da ya kamata su bi wajen haɗewa domin cimma muradansu a nan gaba.
It comes after the two Japanese car makers agreed to explore
Wakilin BBC ya ce wannan na zuwa ne bayan manyan kamfanonin biyu sun yauƙaƙa alaƙa a watan Maris da cimma matsaya kan musayar fasaha kan yadda za su samar da motoci masu amfani da lantarki. Rahotannin haɗewarsu sun haifar da sauyi a kasuwannin duniya, inda kasuwar hannun jari ta Tokyo ta dakatar da hada-hadar wucin gadi a kamfanin Nissan, yayin da a wasu wurare kuma hannayen jarin kamfanonin biyu suka tashi. An shiga yanayi na ƙarancin abinci da ruwan sha, sannan rayuwa ta yi tsanani a yankin Mayotte na Faransa da ke tekun Indiya kwanaki 3 da fuskantar mummunar guguwa irin ta mafi muni a cikin shekara 90.
Power is out in half of the island. Shops are rationing
Wakilar BBC ta ce kusan rabin tsibiran babu lantarki, sannan shaguna babu abinci ko ruwan sha na siyarwa. An tanadi man fetur saboda buƙatar gaggawa. Ana kuma fargabar ɗaruruwan mutane sun mutu, musamman a wata unguwa ta talakawa da dubban baƙin haure ke rayuwa. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tana da tabbacin za a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a Gaza da kuma sakin fursunonin Isra'ila da ke hannun Hamas. Ana dai ci gaba da tattaunawa a Masar da Qatar. Sauran abubuwan da ke haifar da tarnaƙi a wannan yarjejeniya za a ci gaba da tattauna su a yau Laraba tsakanin Firaministan Qatar da shugaban hukumar tsaro ta CIA. A jiya Talata likitoci a Gaza suka ce wani harin sama da Isra'ila ta kai kan wani gini ya yi ajalin mutane 10, sannan akwai mutanen da baraguzan gini ya binne.
Wani jami'in sojan Amurka ya ce sojojin Koriya ta Arewa da ke taimakawa Rasha a yaƙi da Ukraine sun yi asarar ɗaruruwan dakaransu tun shiga yaƙin Rasha a yankin Kursk. Jami'in ya ce waɗanda ke mutuwa da samun munanan raunuka sun haɗa da manya da ƙananan sojoji. Ya bayyana cewa wannan ya nuna Koriya ta Arewa ba ta da ƙwarewa a filin daga. Sojojin Ukraine sun ce Moscow ta sa sojojin Koriya a gaba-gaba a ƙazamin faɗan da ake tafkawa a Kursk, a ƙoƙarin ƙwace yankin daga sojojinta da ke iko da yankin na Rasha. To labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda aka ji cikin labaran duniya, wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu al'amura ba su daidaita ba a Siriya ta yadda tarin mutanen da suka tsere wa yaƙin basasar ƙasar za su iya komawa gida. Shugabar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta majalisar Amy Pope ta ce idan ba a samu tallafin da za a baiwa jama'a ba, sake mayar da su ƙasar zai iya sake jefa ƙasar cikin ƙarancin rikici ko cikin ƙarin rikici. Ga rahoton Muhammad Annuru Muhammad.
Da take magana da kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP bayan ziyarar da ta kai babban birnin ƙasar ta Syria Damascus, shugabar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya Amy Pope ta ce tuni ma har kusan 'yan gudun hijira 100,000 sun koma ƙasar, to amma kuma wasu 'yan Shi'a sun bar ƙasar saboda fargabar da suke da ita akan sababbin masu riko da iko a Siriyar. Tun da farko kuma wakilin musamman na Majalisar ta Ɗinkin Duniya a Siriyar, Geir Pedersen, ya yi gargaɗin cewa ƙasar za ta iya sake faɗa cikin rikici idan ba ta samu tallafi daga ƙasashen duniya ba cikin gaggawa. Pedersen ya gaya kwamitin tsaro na majalisar cewa yaƙin fa ba karewa ya ba duk da tserewar da tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad ya yi zuwa Rasha. Wakilin na musamman ya yi nuni da faɗan baya-bayan nan da aka yi tsakanin ƙungiyoyin da ke samun goyon bayan Turkiyya da kuma dakarun Kurdawa a yankin arewa maso gabashin ƙasar, inda aka tsawaita yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da Amurka ta jagoranta har zuwa ƙarshen makon nan. Mr. Pedersen ya ce taimakon da Siriya ke buƙata yana da yawa bayan yaƙin basasan na tsawon shekaru, sannan kuma akwai buƙatar a cirewa ƙasar takunkuman da aka sanya mata domin a samu damar sake gina ta.
Concrete movement on an inclusive political transition will be key in ensuring Syria receives the economic support it needs.
Ya ce, kwakwaran hoɓɓasa da zai ƙunshi kowa da kowa na mayar da ƙasar turbar siyasa shine ginshikin tabbatar da ƙasar ta samu tallafin tattalin arziki da take buƙata, kamar yadda ake da muradin ganin aniyar ƙasashen duniya ta shiga lamarin.
There is clear international willingness to engage.
A halin da ake ciki kuma, jami'an agaji na sa kai na rundunar tsaro da kai ɗauki ta Siriya wato White Helmet na can na ta faman nema da kuma tantance dubban mutanen da ake zargin an yi wa kisan gilla bayan azabtar da su a lokacin mulkin hambararren shugaba Assad, aka kuma binne gawarwakinsu a manyan kaburbura na bai ɗaya da aka ɓoye.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To a yau ake sa ran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2025 ga zauren majalisun ƙasar. A da ya kiyasta cewa kasafin zai ci naira tiriliyan 48, kuma sai gwamnati ta nemi rancen naira tiriliyan 13 don cike giɓin kasafin kuɗin. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin ne gaban 'yan majalisa a wani zama na musamman na haɗin gwiwa tsakanin 'yan majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai. Sanata Sama'ila Dahuwa Kaila daga jihar Bauchi ya ce suna tsammanin kasafin kuɗin bana zai ninka wanda aka yi a bara saboda kuɗaɗen da ƙasar ta samu waɗanda a baya babu su.
Ka san wannan wani abu ne wanda doka ta tanada, dole ne sai an kawo, sai ya kawo ya ajiye. Mu kuma 'yan majalisa mu bi shi, mu duba shi, mu ga irin tsare-tsaren da ya yi. Muna kyautata zaton wannan bajet ɗin da zai zo mana da yawa saɓanin wanda muka gani shekarar da ta gabata, saboda ko ba komi an samu lalacewar naira, sannan kuma akwai kuɗaɗe na shiga da yawa da suka samu suka shigo wanda a da babu su da makamantansu. So muna kyautata zaton abin da zai kawo zai ɗan ko ya ninka ko kuma dai ya kusan ninka abin da ya kawo a shekarar da ta gabata.
A ɓangaren majalisar wakilai ma, Honorable Sada Soli Jibiya daga jihar Katsina ya ce sun shirya tsaf domin karɓar kasafin kuɗin na 2025.
Zai kawo kware-kware kasafin kuɗi, saura ya rage wa majalisa mu bincika mu ga shin akwai ƙari ko akwai rage ko akwai gyara. Ai ba abu ne wanda yake ba a saba ba. Abin da dama muke gani za mu bincika mu ga shin na ɗaya dai kasafin kuɗin nan Ya yi adalci ga duk ɓangaren ƙasa ko kuma ya cancanci ya samu abin da ya samu. Idan inda za mu yi gyara, za mu yi gyara kamar yadda aka saba.
A ranar Litinin ne Majalisar Zartarwar Najeriya ta amince da ƙudurin kasafin kuɗin na 2025 wanda za a gabatar da shi gaban majalisun dokokin ƙasar. Ministan kasafin kuɗi na ƙasar Alhaji Atiku Bagudu ya ce an tsara kasafin kuɗin ne ta yadda zai yi daidai da aniyar gwamnatin shugaba Tinubu ta sauya fata daga 2021 zuwa 2025. An ɗora kasafin kuɗin ne akan mizanin dala 75 a duk gangar man fetur ɗaya, yayin da ake fatan fara haƙo gangar mai miliyan 2 da ɗoriya a shekarar 2025. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito cewa jimillar kuɗin shigar da ake hasashen samu a 2025 sun kai naira tiriliyan 34 da miliyan 820, kuma an yi hasashen kashe naira tiriliyan 47 da miliyan 960, wanda ƙari ne na kashi 36.8 daga alƙaluman 2024. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a nan kuma al'ummar garuruwan da ke karamar hukumar Fakai da makwabta a jihar Kebbi sun kira da ga gwamnati da ta taimaka ta gyara musu wani babban asibitin da ya kasance cikin wani yanayi mai kama da kango ba tare da gadaje da sauran kayan aiki ba. Wannan korafi ya fito sarari ne bayan wani matashi daga yankin ya fitar da wani bidiyo mai nuna yanayin asibitin da wani ɓangaren rufinsa ya kware. Kana hanyar da ta haɗa asibitin da garuruwa ita ma ta lalace. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Babbar asibitin ta Mahuta da ke karamar hukumar ta Fakai ta zama babbar madogara al'ummar garuruwa da ƙauyukan da ke zagaye da garin. Asibitin dai ta daɗe a wannan yanayi kafin Adamu Yahaya da aka fi sani da Abba, wanda shine matashin da ya fara jan hankalin duniya game da wannan asibitin, ya fitar da wani bidiyon da ke nuna yanayin ta. Na kuma zanta da shi, ga ma ƙarin bayanin da ya yi min.
To ban sani ba ne ko gwamnati ba su san da cewa wannan asibiti tana cikin matsala ba ne ko ya kai dai ta lalace gaba ɗaya. Ai ka san ita ce General Hospital gaba ɗaya ta wannan local government ɗin ta Fakai. Hanyar ma wadda za a shiga kwana a isa asibiti, kai da ganin wannan hanya ka san cewa akwai matsala. Wallahi ina baka tabbaci in dai mace tana kan naƙuda ne kan za a bi wannan hanyar da ita. To ba mamaki tana haihuwa. Mutum sai ga ya zo da wani ciwo ya koma da wani ciwo saboda me? Asibiti ce ga ta nan an mata ta lalace ta barkace da kasan babu mutane cikin ta. Babu wani mataki daga gwamnati ta ɗauka ko kuma wani abu.
Musa Muhammad ɗaya ne daga cikin al'ummar garuruwan da ke amfani da wannan babban asibiti na Fakai, ya shaida min irin damuwar da marasa lafiya da masu jinya ke ciki a asibitin.
Nan ne headquarter gaba ɗaya. To ka zo ka sami asibitin local government haka nan, ya kake tunanin in ka tafi ka samu asibiti ta ƙauyuka?
Ya yanayin kamar wuta da sauran kayan aiki a nan asibitin?
Na magana kayan aiki babu su. Ita wanga wuta in a ce za a samu wannan hasken zai samu sauƙi gama mara wanda ma bai da lahiya in zai dan ji dama a ga zahi da kuma wani yanayi da yake ciki.
Kazalika na tuntubi shugaban karamar hukumar Fakai, Honorable Yunusa Musa Dallatu, wanda ya shaida min cewa sun samu labari game da halin da asibitin ke ciki. Kana ya ce za su ɗauki matakan da suka dace don tabbatar da an gyara shi.
Idan dambu ya yawa bai jin mai, samanin din shi PMO su san hanyar da za su yi tun da damana ya ɗauke a cika wajen nan permanently ya zama da cewa is habitable.
Akwai wani kamar tanadin gaggawa haka da kuke ƙoƙarin ganin cewa kun samar?
Ba wata da gaggawa don an ɗauki mataki, saboda duk abu ya faru ana ɗaukan mataki kafin gwamnati ta shigo ciki. This week muke son ƙara aika mu gani abubuwan da muka ce shi an gama ko ba a gama ba. Idan aka yi ɓanna aka ce a ɗauki matakin gyara, baka tsammanin gobe ka ishi abin nan duk ya koma daidai. Sa'an nan akwai management committee, duk mun zauna da su mu fine tuning din best way kafin gyara ɗin nan a sa cikin budgetary provision, a san hanyoyin da za a bi a kauce ma wayannan matsaloli din.
Lura da cewa ana cikin lokacin sanyin hunturu kuma akwai marasa lafiya da dama da suke kwance a asibitin. Kamar yaushe ne jama'a za su saka fata na ganin cewa gwamnati ta yi wani abu a kai?
Bisa gare ta muke kuma za mu ci gaba da ƙoƙarin da cewa bukatun mutanen mu su biya. Akwai WDC, kwamitin masu kula da asibitin din da management na asibiti, za a zauna gaba ɗaya a total renovating din asibiti din da hanya.
Abin jira a gani dai shine kowane mataki gwamnatin jihar Kebbi za ta ɗauka wajen gyara wannan asibiti da ma makamancinsa a faɗin jihar. Wannan matsala ta rashin ingantattun cibiyoyin kiwon lafiya ba a yankunan karkara kaɗai ake samun ta ba a jihohin Najeriya, har ma a birane. Domin ko a kwanan nan ma al'ummar Baita a wani yanki da ke karamar hukumar Geza da ke jihar Kano na amfani da wani shago da ke da gado guda ɗaya kacal a cikinsa a matsayin asibiti sakamakon lalacewar asibitin da suke amfani da shi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar, wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Adaina da ke fafutukar yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ta ce tana bin makarantun ƙasar daban-daban domin wayar da kan matasa kan illolin da ke tattare da shan miyagun ƙwayoyi.
Abu ne da uwayen yara, ubannin yara, mushan makaranta, duk kowa da kowa ya tashi, tunda akwai wani sabon salo, sabon musamman ƙwaya da ta shigo da ake kema karak, ana ke mai kyali, ana ke mai baka. Karak ɗin nan in mutum ya taba shi so guda shi kenan baka yin bari. Akwai wani ita ce tana saisuwa. Wato in ya sa wani tuha an ce da ya sa sanwa an san akwai tana da kwayan sai ana sai to da iko Allah an ka samu an ka gane.
Sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar. 6 saura kwata agogon GMT, haka lokacin yake a London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ana iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To a cikin shirin an je ma'aikatar harkokin wajen Amurka na cewa tana da tabbacin za a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. Bukukuwan Kirsimeti da kuma na ƙarshen shekara wani babban al'amari ne a kusan duk faɗin duniya, sai dai a Najeriya a bana bisa ga dukkan alamu za a yi bikin ne cikin yanayi na matsi da tsadar rayuwa. Kiristoci da yawa na cewa ba lalle ne su iya tafiya garuruwansu ba domin yin bikin na bana a cikin dangi saboda tsadar sufuri. A ɓangare guda kuma farashin dabbobi shi ma ya tsefe. Ahmad Wakili ya mana nazari kan wannan batu a jihohin Filato da Nasarawa, ga kuma rahotonsa.
Matsin tattalin arziki ko tsadar rayuwa ya sa yawanci 'yan Najeriya ba sa iya gudanar da bukukuwan ƙarshen shekara da suka hada da Kirsimeti har zuwa bikin sabuwar shekara, wato New Year, kamar yadda aka saba. To na bi titunan birnin Jos da ke jihar Filato a yankin arewa maso tsakiyar Najeriya don gani da ido.
Sunana Tarkob da shi ina magana daga Wulshe a Jos South. Komi su yi tsada. Kuɗi ma to mu je zuwa kauye ma to ya yi tsada. Yanzu nan ma kuɗi ma da za mu nema ma mu siya nama, mu siya kayan Christmas ma yara ma to ya bai tsada. Yaro na ma yanzu nan ma Christmas carol da an ce su biya. Abincin ci ma to ya zo da wuya. So Christmas nan gaskiya sai dai Allah ne kai.
Tafiya ma da nake yau ya zama min dole ne. In ba haka ba da ba zan yi tafiya ba. Last year kuɗin mota bai kai rabin na shekarar nan ba. Gashi yau muna 12,000. Saboda haka ni dun bikin Christmas ma wahalan yayi yawa. Na riga na kudura ba dole ba ne in dafa abincin Christmas. Na riga na gaya yara na zan kada musu kuka in muka samu ɗan garin masara mu tuka mu ci. Ba dole ba ne soye-soye.
Ni mai suna Ege Osabo, mazaunin garin Jos, a daɗin kowa. Kashin gaskiya wannan Christmas nan muke to ba ma ce komai sai Allah. Wancan Christmas da ta tafi mun iya saya akuya, alade, kaza, amma wannan Christmas kowane abin nan ka taba kuɗin ya double. Ga kayan Christmas ba mu iya saya ma yara ba, komai ya yi zafi kuma gaskiya kasan ta ɗauke zafi. Gaskiya gwamnati ta shiga ta mana tallafi.
Hakan ne ya sa na yi tattaki zuwa gidan Elder Evangelist Solomon Sale da ke birnin Jos a jihar Filato don jin ko me yasa 'yan Najeriya ba za su gudanar da bukukuwan ƙarshen shekara kamar yadda aka saba ba.
To ban san yadda dai za a yi wannan Kirsimati da sabon shekaran bana ba, don cikin gidan nan namu ma yanzu haka batutuwan abubuwan da mun saba yi ya gagara, kuma na san ya shafi kowa ba mu kaɗai ba. Ai wani alama da zaka gani, kaga dai motocin gidanmu ga su nan a waje sun sha kura. Ba wai motocin suna da damuwa ba ne, amma ba ma iya shan mai. Abinci ma da akan ɗan yi ƙoƙari a taimaka, bana dai abun ga matsala fa ya kewaye kowa. Wanda yake son ya yi taimakon ma wani ma kuma ba shi da shi. Dama ai kamar a yanzu zaka ga ko ina ya yi dumi, amma yanayin da ake ciki yanzu kai akwai damuwa, domin jama'a suna cikin ma kai ana ta kai wa yake ta hula, domin abin da za a ci ma A wasu gidajen ma akwai damuwa. Da ai mukan tara kuɗi, duk kowane unguwa za ka ga an tara kuɗi, mutum biyar, mutum 10, an haɗa an sayi shanu ko bijimi ko sa, a zo a yanka a rarraba. Bana ban ga alaman wannan. Kaza ma ana magana 30,000 kaza ɗaya. To ina kaga talaka zai iya kai wurin nan? Mu dai kawai muna roƙon Allah dai ya biya mana buƙata.
A nashi ɓangaren, Pastor Ezra Yaro Jonas na Ikkilisiyar ECWA a Najeriya ya yi min bayani irin shirin da yake yi wa bukukuwan da ke tafe.
Kai, gaskiya fa wannan shekaran sai dai Allah, domin shekaran da ya wucewar haka ai ina hanyar Gombe. Yanzu ka dubi ga mota na, kana ganin ta ƙura kawai, ya zama wajen wasan yara, saboda ba zan ma iya sa mai in tafi Gombe ba. Rayuwa yana so ya gagara, komi ya taɓarɓare, ko a church ana mana kuka jama'a. To ina maganan Kirsimati? Na je shekaran jiya na yi bako da 15,000, ban iya samun kaza ba, haka na dawo gida.
Ina maganan yanka na Kirsimeti kamar yadda aka saba kowane shekara?
A wannan shekara zai wuya, gaskiya zai wuya. Ta ina za ka sayi akuya ko kuma ka sayo rago? In baka sani ba, kilon nama yanzu 8,000 ne kilo ɗaya, kuma ko ni da kai za mu zauna mu ci kilo ɗaya. Wannan shekara babu yanka.
To yanzu wani kira kake ga al'ummanka?
Gaskiya zan roƙi dukkan masu bi na duniya, musamman a Najeriya, mu koma ga Allah, mu roƙi Ubangiji Allah ya ba mu kwanciyar hankali, mu kuma yi addu'a domin wannan gwamnati, domin gaskiya muna cikin wahala ne na fitan hankali. Amma mu koma ga Allah, Allah zai ba mu nasara idan muka yi addu'a. Allah yana jin addu'an bayansa.
To ko a ina mafita ga halin da al'ummar Najeriya ke fuskanta? Tambayar kenan da na miƙa wa Malam Mustapha Ibrahim Sambo, wanda masani ne kan harkokin zamantakewar yau da kullum a jihar Filato.
Bana bikin ƙarshen shekara na Christmas da New Year ya tarar da mutane a cikin hali na matsi na tsadar rayuwa, ga hauhawan farashin kayan masarufi, ga tsadan kuɗin mota zuwa ƙasashe da garuruwa da matafiya 'yan uwa Krista da su je biki na wannan shekaran. Ga matsalar rashin kyan hanya, ga matsalan rashin tsaro. A yanzu a hakan ma makwabtanmu da 'yan uwanmu Kiristoci da muke zama tare da su, wanda da mun saba sukan gayyace mu ne tun farkon din watan Christmas, a first December kenan, da su gayyace mu mu zo mu yi bikin Christmas tare, cece da wasu zumunta tare. Bana shiru kake ji. Akwai bukatan gwamnati su shigo al'amarin matafiya, taimaka musu gurin zirga-zirga da motoci da abin nan. Kamar mu a jihar Plateau a nan, gwamnatin jihar Plateau tana da manyan bus bus bus, amma iya wa'innan bus ɗin taimako da suke wa talaka ya kare a iya capital city ne kawai. Sauran local government ɗin ma ba su san wai ana yin haka ba. Kuma tsadan abinci da ake ciki a yanzu, kaga gwamnatin nan sai ta je ta samo shinkafa da sauransu, gwamnatocin jihohi kowa ya zo ya kulle a store store nashi, don saboda in al'amari ya tashi na siyasa kawai ya ɓare ya kawo hotonsa ya manna. To inda a ce a yanzu za su duba al'amarin da al'umma suke ciki su taimaka musu, mutum zai tafi da tunaninsu a zuciya, amma ya kasa gane irin tunanin su hukumomi ko kuma wanda Allah ya ba su dama suna riƙe da madafun iko.
Abuja, Abuja. Maraba Nyanya, Maraba Nyanya, Maraba Nyanya. Abuja, Abuja. Mutum nawa ne? To yanka, yanka.
To bayan da na kammala jin bahasin wasu daga cikin al'ummar birnin Jos da ke jihar Filato, sai na sauka a garin Sabon Gida da ke ƙaramar hukumar Kokona a jihar Nasarawa don jin koyaya wasu ke shirye-shirye tunkarar bikin ƙarshen shekarar, inda na haɗu da wata da ke ƙoƙarin yi wa 'ya'yanta sabbin kaya.
Sunana Chidinma Jacob. Gaskiya kayan Christmas ya yi tsada. Na riƙe 200,000 sai ma yara uku kaya ta ƙyar ban same su ba. Na dawo da kuɗi na. Don kowane kaya fa suna kira 30,000 zuwa 40,000. Takalmi ba bai yi na sa kaya ba. Bai yi na sa ba hannu bale ma ciniki. Kowane takalma suke ci a 30 zuwa sama. Gaskiya yaran mu a Christmas na sai dai su yi haƙuri. Ba mu sami kayan nan da sauƙi ba. To last year kan mun samu kaya din da sauƙi. Kuma an ce ana cire subsidy, kuma gwamnati za su yi yaya da mu, don yaran mu fa shekarar nan ba su samu wani kaya ba. Mun zagaye kasuwa duka har su ba wurin da mun samu saukin shi ba. So ya haƙuri su rage mana dan kuɗi yara su samu na yawon Christmas. To ya haƙuri, gaskiya kaya muna tsada. Ko kasuwan kauye mu na Sabon Gida na yi cinikin kaya na gagara siya. Mun tafi Kefi yayi worse.
Allah ɗaya gari babban, yayin da Chidinma ke kokawa kan tsadar rayuwa, ita kuwa Madam Fasto ta ce ko a jikinta
Don wannan shekaran da an shigo ina kasuwanci, ina ɗan sa ɗan adashe na kowane lokaci, ina tattarawa. Da Allah ya taimake ni na gama shiri. Na siyo wa yara na sutura, mun shiri komi da komi. In Allah ya yarda wannan Christmas muna jira Allah ya zo kawai mu gama shi lafiya. Don da taimakon Allah din da muke shirya muna ɗan yin kasuwanci, muna ɗan ajiya. In wata ya ƙare sai mu karɓo mu siyo ma yara kaya, mu yi cefane, mu yi komi. Yanzu shirye-shiryen Christmas mun gama, muna roƙon Allah ne kawai. Kowane lokaci wata ma in na yi adashe na, ina ɗan zubi ɗan abin da na samu a kasuwanci ina ajiye. In wata yana ƙarewa ina karɓo in siya ma yaro ɗaya, in karɓo in yi ma wani cefane. Duk in Allah ya yarda da ni inda ina siya nan duk tun watan 10 na riga na gama ma yara na shirya. Yanzu muna jiran da Allah zai kai mu ya tashe mu lafiya kawai mu yi Christmas lafiya.
Za ki yanka akuyan ne ko shanu?
To in Allah ya yarda muna da kazuna, muna da akuyoyin da za mu yanka, ba mu da matsala wannan. Akwai abincin mu, shinkafar mu, komin mu yana nan a ƙasa.
To wani shawara za ki ba mata?
Gaskiya shawaran da zan ba ma mata yanzu shine kowa ya tashi ya kasuwanci ya tara. Yanzu ba a yanayin jira wai sai daidai rana ya kai, wata ya kai kafin mu dinga buge-buge, don yani shekara yanzu da lokaci baya jiran wani. Kuma yanzu duk taimakon mu mata shine mu san inda za mu yi kasafi, muna yin ajiya da junan mu mata, mata suna fitowa muna yin ajiya kowane wata, kowane lokaci muna karewa yan mu saboda kar mu shiga wannan yanayin damuwa din.
Na kuma garzaya ɓangaren masu sai da dabbobi inda na fara da kasuwar kaji. Malam Jibrin Mai Langa mai sai da kaji ne a kasuwar Sabon Gida da ke Kokona. To ko a yaya kasuwar ke gudana?
Farashin kaza na bana ya ninka na bara sau biyu zuwa uku. Wannan a bara muna sayar da shi 7,000, amma a bana muna sayar da shi 13,000, 12,000. Kuma ba a zuwa ana sayawa sosai. A bara an fi cin riba, wani riban ba yawa, kayan ta yi tsada ba riba ba. Bana babu riba. Samun sauƙin farashi, muna roƙon gwamnati da ta ɗan sassauta mana tallafin maganan mai ɗin nan. Kowa in ya zo da kayan sai ya ce inda ya fito da shi kuɗin mai ya yi yawa. Sabida a kasuwancin ma mutane suna so amma sun zo ba su iya saya saboda abun ya fi ƙarfin su. Kuma abun yana damun mu. Na gidan gona ai farashin su daban, wannan na ƙauyuka ne da ake zuwa mana da su. Wannan local one ne. Amma na gidan gona ai baya sayuwa mana yanzu. Na gidan gona kazan da shekara da ya wuce bara mun saye su 10,000, 12,000, 13,000. Wannan agric na gidan gona ana ce mana 20, 20 da. In muka sa su a keji ai ba mai zuwa ya kalle mu ma. Eh, a bara na iya zuba kaji a nan suna kai ƙwaya 150, 100, 200 ma suna kaiwa, amma bana kaga ko ƙwaya 60 ba su kai ba. Bisa ga yanayin tsadan su. Kuɗi da yawa kaje sai ka ga kazan ƙarami ne ma, har mu za mu ɗauka ma kuɗin ma ko mun siya wani kaya ne daban muka lissafa sai muga kuma kayan shine abun shi.
Masu awaki ma ba a ba su a baya ba, musamman wajen cin kasuwar awakin a ƙarshen shekara. Ko a nawa ake sai da akuya a yanzu? Ga Malam Idris Yakubu Sabon Gida.
To, alal haƙiƙa dabbobin da muke samun su yanzu, ma'ana awakai da muke samun su a bara 50,000 zuwa 45 zuwa 50, wallahi a yanzu muna siyan su 80,000, 90, 100 muke siyan su. Saboda duk inda ka je ka siya dabba yanzu kana tunanin za ka sai su ka zo da su, transport yana jan abubuwa komai baya tafiya yanzu gaskiya. So wannan da muke magana kan shi a bara kana iya samun shi a 50,000, amma yanzu a banan nan ana farashin su ya kai 75,000 zuwa 80, 90 ana samun su a haka. A bara a nan ni kaɗai a kasuwar mu na awakai na nan ina iya kawo awakai in ɗaure awakai kamar 20, 15 in sayar, amma bana ya danganta da yanayin da farashin su yake, da ƙyar nake iya sayar da guda biyar na shida bakwai haka. Muka yi price kaya wallahi yanzu nan most of the dama ba mutum ya matsu yana buƙata ba ne ka sa price ma za ga mutum ya gudu ya bar maka kaya saboda yanayin dabbobin abun ya tsawwala. Mu al'umma da muke ɗan kasuwa muna kira ga gwamnati su yi mana wani hikima wadda za mu samu sauƙin rayuwa.
Abin jira a gani a nan shine kowane kataɓus gwamnatin Najeriya za su yi na ganin sun inganta rayuwar al'ummar Najeriya da ababen more rayuwa kamar yadda suka yi alƙawura a baya. Duk da dai suna cewa suna iya ƙoƙarinsu. Masana dai na ganin ya dace gwamnatin Najeriya ta gaggauta yin hoɓɓasa wajen ganin sun share wa talakawa hawaye.
Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga ƙaramar hukumar Kokoda a jihar Nasarawa a Najeriya.
To madalla, a gaida wakili. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu daga cikin labaran da muka wallafa. Babban labari na cewa har yanzu rikicin Siriya zai iya ci gaba, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Akwai waɗanne ƙasashe ne za su fi samun kwararar baƙi a shekarar 2025, da kuma abin da ya sa albasa ta yi tsadar gaske a Najeriya, da ma wasu ƙarin labarai har da na wasanni. A madadin Muhammad Annur Muhammad wanda ya tsara wannan shirin, Daniel Ocha ya sa ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu sake kasancewa da ku nan da minti 30 a cikin shirin hantsi.